أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الدرجة. السلام عليكم أيها المسلمين. Mun dawo kan karatunmu na darasi daga tarihin musulunci, zama na biyu. In ba manta ba, zaman da ya gabata mun ɗauko tarihi da faɗi tun farkon abin da dai malamai suka rawaito wanda suka rubuta tarihin halitta tun farkon kafin ma a yi mutane da aljanu, yadda zo cikin littattafan tarihi irin su Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir da sauran littattafai. Mun faɗi yadda halittun da aka halitta wancan lokaci suka zo su aka aikata ɓarna a bayan ƙasa, wanda dalilin ɓarnan su aka tura runduna na mala'iku su halakar da su. Bayan nan kuma dan an ce Iblis lokacin da aka je halakar da su wancan al'ummatai, shi yana ɗan ƙarami, haka suke cewa a waɗansu riwayoyi. Sai ya zama sai suka ɗauko shi su mala'ikun bayan sun halakar da manyan sauran, shi kaɗai sai aka ɗauko shi aka dawo da shi. Da suka dawo da shi ta sababin da Allah zai jarrabi al'umma da shi, sai ya zama cikin ya girma cikin mala'iku, sai ya saba da ibada, ya zama abidi sosai, har yadda malamai ke cewa kusan a duniyar nan ko wani waje cikin halitta yana da wahala ka samu inda ka je ka taka da kafarka Iblis bai taɓa Allah sujjada wurin ba. Amma har yawan ibadan sannan sujjada ɗaya ta haɗa shi faɗa da Allah da ya ƙi yadda yi. To, jarabawan da aka yi masa na kawo Annabi Adam, an yi jaraba ma dukkan mala'ikun ne saboda a tantance wane ne original member na almalawul a'la, waye kuma kawo shi aka yi. Dama yawanci jaraba Alkur'ani na ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah na kawo jarabawa ne, ba zai bar mutane yadda suke ba, sai ya ware waɗanne ne na gargari, waɗanne ne kuma saɓanin haka. Iyaka sanin nagari da wanda ba nagari ba ilimin gaibu ne in Allah bai kawo jarabawa ba. Yasa a gaba cewa ma kana Allah yuddakum alal ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. Allah ba zai nuna ku gaibunsa ba, amma zai zaba cikin manzanninsa wanda zai nuna wa. So sai ya zama bayan an kawo shi yana ta ibadan, amma malamai suna cewa ɗaɓɓun gallabun, duk yadda mutum ya koyi hali mai kyau, duk yadda iya yana ƙarami har ya girma a kai, to ainihin jibillarsa ta ɗabi'a ta fi komi galaba a kansa, wata sai ta bayyana kanta, asalinsa bai sai buya ba, tunda asalinsa ba mala'ikan ba ne, asalinsa cikin shaidanu yake ko aljanu ko wancan halittu da aka faɗi, ko kuma yadda waɗansu malaman ke cewa a aljanu ne waɗancan ɗin aka halakar da su. Wallahu alam. A taƙaice dai daga wuta aka yi shi, yadda ya ce halatta min nari, Alƙur'ani ma ya karɓa masa, dan da ba daidai ya faɗa ba a lokacin da ya ce Ubangiji halatta min narin, da Ubangiji zai gyara masa, ya ce ba daga wuta ne ka ba, da kaza ne ka. To kuma shi da kansa ya faɗa in shi ɗan aljani ne yadda ce fasajadu illa bisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Tunda ya zama wani debate tsakanin malamai, shin shaidan kan aljani ne ko kuma wata halitta ce daban, mala'ika ne ko aljani ne? Waɗanda suka ce mala'ika ne, suka ce ai Da ba mala'ika ba ne, lokacin da aka ce wa qala rabbuka lil mala'ikati inni, lokacin da ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ku tuna lokacin da muka yi wa, wato muka yi wa, muka gaya mala'iku cewa su yi annabi Adam sujjada. Da shi dan ba mala'ika ba ne, da ba za a kira ma tsammace ba, tun da mala'iku aka ce su yi, shi kuma ba mala'ika ba ne. Amma kasancewarsa mala'ika shi sa aka tsammaci shi ma zai comply, zai biyayya, shi ma ya sujjada. Amma tun da ba mala'ika ba ne, tun da mala'ika ne shi sa ka tsammaci haka, shi sa ka ce fasajadu, ai al mala'ika fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Duk suka yi sujjada, suka yi biyayya wannan mala'iku, sai Iblis. Kaga ya zama ɗaya cikin su kenan, tunda bai ce wa izqulna lil mala'ikati wa iblisa isjudu li adama ba, a wa izqulna lil mala'ikati, kalmar nan ta mala'ika ta gani har da shi, tunda shi ma mala'ika ne. Kuma shi ma da Allah zo kalubalantarsa me yasa bai sujjada ba, sai ce ma manaka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hana ka yi sujjada lokacin da na ma umarni? An san umarnin nan ko mala'iku aka gayawa, ba faɗi sunan Iblis ba, ba faɗi sunan aljani ba, ba faɗi sunan shaidani ba. Wa qulna lil mala'ikati usjudu li adama ma mana'aka alla tasjuda iz amartuka, ya ka kai sujjada lokacin da aka umarni? Kuma an san umarnin mala'iku aka da shi ba mala'ika ba ne, Allah ba zai ciya masa umarni ba. Wannan yana cikin hujjojin malaman da ke cewa shi dan mala'ika ne, Allah ya jarabe shi ya zama haka. Kuma shi ma sai amsa kala, sai ce ana khairu min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. To wannan shine yawanci hujjojin masu cewa shi dan asalin sa mala'ika ne. Masu cewa kuma asalin sa aljani ne, suka ce ai tun farko su mala'iku ba sa iya saba Allah a ɗabi'ance, ba wai a tarbiyyance ba ma, a ƙira masu ba sa iya saba Allah tun daga ƙerawa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba umarnin Allah in ya umarce su abin da suka ya ce su yi shi suke. Shi ko ga shi ne shugaban masu sabawa, da mala'ika ne da bai sai saba ba. Da yake nan. Na biyu suka ce ai mala'iku da haske aka yi su ba da wuta ba. Ittifaƙan na malamai salafan wa khalafan, ba wanda ya taɓa da'awan cewa mala'iku an kira su da wuta, a'a, da haske aka yi su. To idan da haske aka yi mala'iku, shi ko shi dan shi da kansa ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin, ba min nurin ba, ka halicce ni da wuta. Kuma a cikin suratul Araf ya ce walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Hakika mun halicci mutum daga taɓo laka wanda ya bushe, wanda ake ƙwanƙwasawa yana ƙara, ko kuma wanda aka yi masa alamu, laka wanda ya fara bushewa ya fara baƙi-baƙi, hama'in masnun. Sai kawai aljani, wal janna khalaqna min qablu min, shi kuma mu halicce shi ne daga wuta. Kaga shedan din kenan. Ƙarshe hujjar su ta ƙarshe da tafi ƙarfi ita ke cikin suratul Kahfi. Suka ce ku daina wahal da kanku cewa shi dan mala'ika ne ko aljani, Allah ya riga ya ba da amsa tun ma ba ku tambaya ba. Da ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis, ya ce kana min aljinn. An san kuma cikin mala'iku yake a lokacin a wurin zama, amma sai ce kana min aljinni fa fasaka an amri rabbi, ya kasance aljani ne, sai ya ƙi biyayya, ya saba ubangijinsa. To wannan kenan. Sai ya zama mala'ikun nan suna nan suna ibada shekara dubban aru aru, wani dukkan halittun nan in ka haɗa su da na mala'ikun da na kaunu da na duka waɗanda suka Abin nan kamar yadda muka faɗi a zaman farko, a zaman mu na baya, hadisin cewa nuru nabika ya Jabir, hasken ubangijinka ya Jabir, da waɗansu suke inkarin sanadin hadisin, akwai hadisin da ya fi shi inganci, shi ma mun karanta shi wancan zaman, na cewa matakunta nabiyan, shi wannan ingantacce ne, ya ce wa Adamu bainal ruhi wal jasad, a wata riwaya wa Adamu bainal ma'i wa tin. Ya Rasulullah, yaushe kake ka zama annabi? Ba yaushe Allah ya rice ka ba, yaushe ka zama annabi na dadde? Yace na kasance annabi na dadde, Adamu yana tsakanin jiki da rai, ko Adamu yana tsakanin laka wato da ruwa, ba a kwaɓa laka aka hura rai ba. Ba fa lokacin aka yi shi ba, lokacin ma ya zama annabi sallallahu alaihi wa sallam. To da yake wannan ba a musu ingancinsa, sai da ita tawili a ce a'a, yana nufin cewa a cikin ilimin Allah na daddan annabi ne tun ke da wannan kan tun kan Adamu ya zama lakan ma, tun kan a kwaɓa laka da ruwan ma, ai a cikin ilimin Allah mu ɗin nan duk mun mutu muna lahira, kuma na aljanna na aljanna, na wuta na wuta. In dai a ilimin Allah ne, an gama komai. Umurun ne yubdiha la umurun yabtadiha. Lamuran Allah bayyana su yake, ba kagen su yake ba, ya gama komai. Iyaka kawai kama a ce bidiyo kasan ne aka kunna mana muna kallo, ba mu san me aka yi ba, yanzu ne muke kallo, amma wajen Allah an kammala komai. Mai arziki ya gama arzikinsa, ne wanda zai tsiyace ya gama tsiyacewa, an je lahira an yi hisabi, dan aljanna na aljanna, dan wuta na wuta, a cikin ilimin Allah. Amma abin da yake faruwa yanzu shine ke bayyana mana mu da ba mu sani ba. Allah baya sabon aiki. To wannan kenan. Ya tabbata kina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga din. So suna cikin haka, tunda an turo mala'iku sun kawar da halittun da suke bayan ƙasa, an shafe su, yanzu ana so a kawo sabuwar halitta ta mai waɗancan, ta yi wa Allah wakilci a bayan ƙasa. Shine yadda muka faɗa a baya, Allah ya tura mala'iku su ɗebo ƙasa kala-kala, suka je suka ɗebo, suka je ɗebo a ƙasar, ta ce ta nemi tsari da Allah gabarinsu. Idan mala'ika zai damƙi ƙasa sai ce a'udhu billahi minka, in zai damƙi ruwa, ruwa ce a'udhu billahi minka. Sai suka koma ba su ɗebo ba. Allah ce ina aikan da na muku? Suka ce ya fi su kuma sani. Suka ce ya Ubangiji, wanda ne tsari gare ka ai ya tsaro, sun nemi tsari gare ka sun tsaro. Sai ya ce musu, sai ce ina Azra'ilu? Ta labbai ka ce je ka ɗebo ruwa kala kala da ƙasa kala kala, farar ƙasa, jar ƙasa, brown, baƙar ƙasa, kowane irin launi, ruwa ma farin ruwa, jar ruwa, brown, baƙin ruwa, kowane iri ka ɗebo. Ni je ɗibar ƙasa, ƙasa take na nemi tsarin da Allah gabarin ka, sai ta ni gona nemi tsari ga Allah ya aike ni, ban cika aikansa ba. Sai wa wuri ƙasa ya kawo, ya kawo duk abin da ake buƙata. Allah ya tambaye shi, Allah ya fi shi sani, ya kai da ƙasa da ruwa? Ce a Ubangiji ga yadda mai da su, sun nemi tsari gare ka ne, ce ima na nemi tsari da ka aike ni, ban cika ba. Sai ya ce to ran da ajalin su ya zo ma kai zan tura, tun da ina tura ka babu magiyar da ya sa ka haƙura ka bar su. Shikenan ana kwaɓa ƙasar nan da ruwa. Allah na yin abun nan a lokaci kaɗan, kun farko, amma da yake na so ya tarbiyyantar da mu wajen bin aiki a hankali, bi sannu sannu, yin wani kafin wani, yin wani bayan wani. Shi yasa ke gaya mana wajen halittun sammai da ƙasai ma, walaƙar khalaqna samawati wal arda fi sittati ayyamin wa ma massana min lugu. Hakika mu muka halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6, kuma ba wani gajiya da ya same mu. Wannan yana nuna cewa wato Allah na da iko halittar sammai da ƙasa cikin kifta da bismillah da kalman kun fayakun, amma bai yi ba ne saboda ya koya mana, ya tarbiyyanta da mu, ya san mu da gaggawa mu yan adam. Khuliqal insanu min ajal wa kana al insanu ajulan.
Wannan yasa sai ke tarbiyyanta da wajen abu sannu sannu. To da aka kawo ƙasar aka kwaba, mala'iku da suna kallo ba sa cewa komai, amma Iblis sai zama shi fi kowa zama curious da sansanin kwakwab cewa wannan ƙasar me ake nufi da ita. Har da aka gama gina Annabi Adam, yakan zo ya ta taɓa shi, yana kwankwasa kwan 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 kwan. To ka san in abu ta ciki, kama a ce abu fanko ne ta ciki, babu ba ginannen abu ne ciki da waje ba, ta ciki kaman fanko ne. To in ka kwankwasa za ka ji ƙara kan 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 kan. To sai zama ya kwankwasa ƙasar da aka gina Adam, yakan ji ƙara kan kan kan. Ta ce a ana ba zai iya jura ba, tun da ka ji yana ƙara haka, da ya ji kamar dutse ne in ya kwankwasa. Ka san dutse in ka kwankwasa sai dai ka ji ƙaran hannunka ko inda zobe a hannunka ko ƙarfe ko wani abu, amma dutse ba a jin ƙaransa dan ba ma da ke shi ba, saboda ta cikin ma a gine ki da dutse kamar yadda ta waje. Amma idan abu ne kamar tukunyan ƙasa, in ka kwankwasa haka tana ƙara. To in bai kwankwasa yana ƙara ta haka, wannan ba zai iya juriya ba. Shi kenan har aka hura masa rai. Dama ya faɗa shi suratul Hijri: fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. In na gama daidaita halittansa na hura masa rai, ku faɗi mu sujjada. To kaga nan abin da ke nufi shine bai ma faɗi dalilin yin sujjadan ba, bai faɗi cewa ilimi aka koya musu ba. Ya kawai ce da ya gama ƙera shi ya hura masa su kife maza su mar sujjada. In kana son ƙarin bayani filla filla, sai ka je Suratul Baqara, inda da baya ga malaiku yadda muka faɗa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, na so in sanya khalifa na a bayan ƙasa. Suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Shin za ka sanya bayan ƙasan nan ne kam wanda zai barna a bayan ƙasa ya zubar da jini? Ni dai ga muna muna tasbihi gare ka, muna tsarkake sunayenka. Allah ya ce na san abin da baku sani ba. Nan malamai sun yi magana biyu dan me suka yi concluding cewa wannan an kashe ƙasa zai zub da jini, zai barna. Suka ce saboda experience, waɗanda aka fara halitta a bayan ƙasa aka yi aka wakala su, barna suka yi ta a bayan ƙasa, da hinnu da binnu ɗin suka yi ta yaƙan juna, suka yi ta zub da jini, suka yi ta ɓarna, sai Allah ya turo mala'iku su halaka su. To kaga kenan waɗannan makar aji a sace kwatawa irin na baya ɗaya kenan. Na biyu kuma, a matsayinsu na malamai, su mala'iku sun bibi wannan gini na Annabi Adam, sun yi analyzing wato sinadarori da aka yi da shi, da kuma cewa yana da ɗabi'u guda uku: akwai ɗabi'ar fushi, akwai ɗabi'ar kwaɗayi, akwai ɗabi'ar hankali a matsayinsa na ɗan na bashar. Wato fushi da kuma kwaɗayi, wato sha'awa, sai hankali. A ciki hankali ne kawai mai kyau. Idan fushi ya danna hankali, ba zubar jini da ba za ka gani a bayan ƙasa ba, za ka ga kawun babu hankali. Idan sha'awa ta danna hankali, ba ɓannan da ba za ka gani a bayan ƙasa ba, yadda ka san mutum bai da hankali. To don haka suna ganin guda biyu duk masu ƙarfi za su danna guda ɗaya. Shi kuma hankali abu ne na nutsuwa, sauran ko suna da aggressiveness. Fushi is aggressive, sha'awa ma is aggressive. Kowanne yana da ƙarfi wajen wato tabbatar da kansa. To a nan sai wani na in ya lamma wa allama Adam al-asma'a kullaha. A nan wurin Annabi Adam ala nabiyina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam, ba Allah ya kera shi ya hura masa rai, farko abin da ya masa ilimi ya bashi ilimi. Na ya ba muhimmancin ilimi, kafin ibada ma da ilimi aka fara.
Saboda ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kan ku bauta mu, in ba ku sanni ba, ta yaya za ku yi ku bauta mu? Allah ya ware shi, ya ba shi ilimin da bai ba mala'iku ba, ya koya masa abin da bai koya masa ba. Alƙur'ani na cewa allama Adam al-asma'a kulla. Allah ya ware Annabi Adam, ya koya masa sunayen abubuwa gaba ɗaya. A nan malaman tafsiri suna cewa al-asma nan akwai daskaratul asma'i, wato sunaye na sirri na kowace halitta. Duk halittar da ka gani a bayan ƙasa, akwai wani sunanta na sirri wanda yake Allah ne ya sani. Da Allah zai sanar da bawa wannan sunan, in ya kira halittar, ko tana kabari sai ta amsa. In kuma abin na kafe ne, in ka kira shi dole ya zo da kansa, saboda wannan sunan yana da ƙarfin da ba yadda za ka kira halitta da sunanta na wannan ba ta zo ba. Amma Allah kaɗai bar kansa sani, kuma ya koya Annabi Adam, sai kuma bayansa da ya ga dama ya sanar. Shine wato ɗaya fassara. Na biyu, akwai cewa ya koya masa abubuwa da ɗabi'unsu ne, kama ce wannan shine kofi, amfaninsa ruwa ake zuwa a sha. Wannan kuma shine kwanan abinci, abinci ake zuba a sha. Wannan ita ce fatanya, da ita ake noma. Wannan shine garma, da shi ake huɗa. Wannan shine kaza kaza, misali, wanda su mala'iku ba su san waɗannan ba, don sun shagala da Allah, ba san wani abu wanda ba Allah ba. To, ala ayyi halin, Alqur'ani ya ce Allah ya koya annabi da sunayen abubuwa da ɗabi'unsu, abin da bai sanar da mala'iku ba. Sun ma'aradahum alal mala'ika, sai Allah ya ɗauko wannan abubuwa sai ya bayyana wa mala'iku, ya bijiro musu da su, ya ce: "An bi'uni bi asma'i haula in kuntum ta'lam sadiqin." Ku ban labarin suna wannan abu inda gaske kuna da gaskiya. Me yasa ce inda gaske suna da gaskiya? Saboda shi Allah ya sani, su ma sun san ya sani. Sun taru sun yi mitin, suna cewa: "Lan yakhluqa rabbuna a'lama minna wala afdal." Ubangijin ba zai taɓa aikan, wato ba zai taɓa halittar wanda ya fi mu ilimi ko fi mu daraja ba, don duk wanda ya riga ka kwana zai riga ka tashi. Wanda ya kwana yana tafiya, komin sammakon ka zai riga ka isa. Duk wanda ya zo zai zama bayan mu ya zo, kaga ko mun daɗe muna tafiya kan yanzu. To anan shine Allah ya nuna musu zai halicci wanda ya fi su ilimi kuma ya fi su daraja, ya fifita shi a kansu, shine Annabi Adam ne. Da haka da ya koya musu wannan ilimi da bai koya musu ba, shine sai ya tambaye su abubuwan, suka ce ba su sani ba. La ilma lana. In fact, suka kore wa kansu kowane irin ilimi, domin idan nafi a Larabci ya zo da la, la ilma lana, to ya gani ya kore komai. La ilma lana aslan, ba mu san komai ba, illa ma allamtana, sai wanda ka sanar da mu, shine togaciya. Ba mu san komai ba sai iya wanda ka sanar da mu. Wannan kuma baya cikin sai Allah. Innaka antal alimul hakim, kai ne masani, kai ne mai hikima. To kaga anan dan ya nuna maka shi Allah yadda ya ga dama yake, dan da ya ga dama lokacin da ya ware Adamu zai koya masa abubuwan nan, sai ya musu aji guda da mala'iku, ya koya musu tare. Kaga ba wanda ya fi wani kenan, barantana wani ya wuce wani har ya koya wani. Amma ga mala'iku Allah na gani ware Adamu shi kaɗai ya koya masa don ya fifita shi. Daga baya bijiran musu kuma ba su sani ba, ya ce Adamu ya koya musu don ya fifita shi. Wani na gwada maka duk inda ka samu kanka a matsayinka na mai ilimi, ka ga kafin wasu karatu, ka gane a gefe Allah ya ware ka ya baka ilimin, bai ba wa sauran da ka fi su ba. Da ya ga dama sai muku aji guda, ya ba ku ilimin tare, ba ta inda za ka zo ka fi su da wani abu na daraja. Sai ya zama ka gode wa Allah kenan. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul. Ba mu zo ko Allah sai da ƙasar da mu. Sai ce Adamu an duba Adamu biya musu na ban Adamu ya nuna musu wannan shine kaza, amfanin kaza, ɗabi'ansa kaza, wannan shine kaza, kuma kaza ake amfani da shi, kuma ɗabi'an ya gwada musu kowanne, ya gaya musu. To daga nan da ya gwada musu, sai Allah ya kalubalance su: "Alam aqul lakum Inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ban gaya muku ba, na san abin da ya buya san mai da ƙasai, na san abin da kuke bayana da kuke boyewa. Wato nan tattaunawa da suka yi kenan. A nan kaga tarihi zai gwada maka wato nuna kishi kan abu, kan kusaci da Allah, ba hasada sunan shi ba, ba kyashi sunansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi isnayn: rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun atahu Allahu ilman yu'allimu an-nasa, aw kama qala ma zamana. Cewa ba inda ya halatta ya hasada sai abubuwa guda biyu. Wani Allah ya bashi dukiya, ya zama yana kashe dukiyar saboda Allah. To idan ka yi gibda ka ce, "Kash, na ma ni na samu kuɗi irin na malam wani, ina na samu kuɗi irin na alhaji wani, ma ina kashe saboda Allah," ba kai laifi ba, za ta maka mai hasada ba. Wannan ya halatta a musulunci in gibda sunansa. Ko kuma wato a ce mutum ne Allah ya bashi ilimi, ka ga yana ta amfanin jama'a da ilimi, ka ce, "Ina ma kai ne?" Wannan ma ba hasada ba ne. Ka ga nan mala'iku ke kishi kan ga wani yau aka halicce shi rana guda zai samu kusaci da Allah fiye da su. Halar Allah ba abin da ya fi ta tsada, ba inda ya halatta a kishi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Idan dai Allah ya ambaci giyan aljanna, ya ambaci kayan daɗi, ya ce wannan giya ta kai a yi gasa don ita. Bayan ya ce kalla innal abrara, yana cewa inna kitabal abrari lafi illiyin, wa ma adraka ma illiyin, kitabun marqum yashhadu al muqarrabun, innal abrara lafi na'im, alal ara'iki yanzuru, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, yusqawna min rahiqin maktum, kitabu misk. Kaga ya faɗi kayan shan yan aljanna na giya ne nan wuri. Yusqawna min maza? Min rahiqin maktum, khitamuhu misk. Wannan giyan aljanna da yadda aka kulle ta, aka liƙe ta, in an buɗe kan kwalbar giyar sai ƙamshi ya tashi na almiski, khitamuhu misk. Wa fi zalika, ya ce akan wannan giyar ta aljanna, giya fa, giyar aljanna, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A nan kan in ji Allah, na yadda, na ba da dama masu gasa da juna su tafka gasa, sai wanda ya samu akan giyan aljanna. Kamar an tambaya Allah, wani irin giya ce mai daɗi haka har ka halatta?